Tsarabar azumi rana ta 30. Tsarabar mu ta yau ci gaba ne daga cikin tsarin tsarabobin da muke kalatowa amarya da ango a cikin kwanakin da muka ɗiba, wanda insha Allahu wannan shine kashi na 7 a cikin tsarin tsarabobin da muke kalatowa amarya da ango. Kamar yadda kuka sani, muna da YouTube channel mai suna Babangida Likitan Mata TV. A ciki muke sauke dukkanin videos namu wanda suka danganci koyon yadda ake haɗa magunguna, hajojin da muke saidawa, shawarwari ga ma'aurata da dai sauran abubuwa da dama. Za ku iya bibiyan mu a wannan shafi domin ganin ma idon ku hajojin da muke ɗorawa a wannan tashar. Sannan ku yi mana subscribe tare da danna ƙararrawar sadarwa domin samun videos namu a duk lokacin da muka ɗora. Sannan ga waɗanda suke buƙatar sayan magungunan mu ko neman shawarwari akan matsaloli daban-daban, za su iya neman mu akan waɗannan lambobi kamar haka: 070 63 34 36 01 ko 070 62 89 68 89 ko 080 69 80 56 18. A tsarabar mu na yau, tsaraba ce wadda muka kalato wadda za ta yi magana akan dukkan rukuni biyu da suka shafi gefen maza da gefen mata. A tsarabar mu wadda ta shafi gefen maza, za ta yi magana ne akan yanda namiji zai gyara kanshi idan ma yana da rauni ko kuma baya da sha'awa. Insha Allahu wannan haɗi da na kalato, idan mutum ya yi amfani da shi, bi'iznillahi zai zamo cikakken namiji. Idan ko a ce ga misali ya kai shekara 5 a cikin irin wannan matsalar, to insha Allahu idan ya yi amfani da wannan haɗi da zan faɗa, to bi'iznillahi matsalar shi ta kawo ƙarshe. A gefen mata kuma ina tare da tsaraba na tsimin amare. Insha Allahu ɗaya bayan ɗaya zan yi bayanin waɗannan abubuwa guda biyu, yanda abubuwan da ake buƙata, yanda za a haɗa insha Allahu. Zan fara da gefen 'yan uwa maza. A tsarabar mu ta yau a gefen 'yan uwa maza, kamar yadda na yi bayani, ga dukkan wani namiji da yake da rauni, imma ya shafi ƙarancin sha'awa ko rashin ingancin maniyyi ko ƙanƙancewan gaba ko sauran inzali, bi'iznillahi wannan haɗi da zai yi za ta yi maganin wannan matsala. Tun daga gurin yanda zai yi fitsari, yanda zai dinga fitar da wasu abubuwa daga maran shi, insha Allahu zai ga sauyi. Abun da ake buƙata a cikin wannan haɗi, na farko ana buƙatar tsamiya ƙwaya 4. Tsamiya wadda ake buƙata ba tsohuwar tsamiya ake buƙata ba, ana buƙatar sabuwar tsamiya. Sannan ana buƙatar kankana kwatankwacin ta ₦100. Sannan ana buƙatar tafarnuwa ƙwallo ɗaya, sai kuma citta ƙwaya ɗaya. Akwai wani abun da ake ce ma turmeric da turanci, a Hausa wasu suna ce mai gungumau. Insha Allahu shi ma ana buƙatar ƙwaya 6. Sannan sai adadin ruwa fiya wata, shi ma leda 6. Idan mutum ya haɗa waɗannan gabaki ɗayansu, yadda zai yi, ana buƙata a dafa. Ga misali irin da dare sai a dafa. Idan aka dafa waɗannan da adadin waɗannan ruwan da na lissafa, za a ci gaba da dafawa, a ci gaba da dafa shi. Ga misali ba wai ana nufin tun da daddare har safe ba za a ci gaba da dafa shi. A'a, za a dai ci gaba da dafa shi cikin daren, ya ɗau ɗan tsawon lokaci ana dafawa. Sannan kar wutan ya yi yawa don zai zamanto ruwan yana ƙonewa sosai. Idan aka gama dafawa da daren, sai a ƙyale shi a bar shi. Irin zuwa da safe sai a tace. Idan aka tace, ana buƙatan kafin a ci abinci da awa 1 sai a sha kofi ɗaya. Sannan haka da dare, da rana kafin a ci abinci shi ma ana buƙatan a sha kofi ɗaya na wannan haɗin.
Sannan da yamma shi ma kafin a ci abinci ana buƙatan a sha kofi ɗaya. Sai dai ga waɗanda ya kasance ba sa da aure, to ba buƙatan su yi amfani da wannan haɗin, saboda wannan haɗin haɗi ne wanda yake kawo tsantsan sha'awa gaskiya ga namiji. To ga waɗanda suke ba sa da aure, a shawarce gaskiya ba za su yi amfani da wannan haɗin wanda na ambata ba. Sai kuma a gefen tsarabar da na kalato a gefen 'yan uwa mata shine tsimin amare. Tsimin amare haɗi ne wanda matuƙar mace ta yi amfani da shi, to maganar ta rasa ni'ima kuma ta kai ƙarshen wannan matsalan kwata-kwata. Abu na farko da ake buƙata shine dabino. Na biyu ana buƙatan kwakwa, na uku ana buƙatan nonon raƙumi, sai na huɗu kuma ana buƙatan zuma. Sai yanda za a haɗa wannan haɗi. Da farko za a cire ƙwallon da ke cikin dabino, sai ki kawo kwakwarki, ga misali kwakwarki kin ɓare ta kin cire wannan ɓawon, sai ki samu ruwa 'yan kaɗan sai ki zuba a kai, sai ki yi blending nasu. Bayan kin yi blending na waɗannan abubuwan, sai ki kawo zuma kamar rabin kofi, sai ki samu nonon raƙumi shi kuma kamar kofi ɗaya, sai ki haɗa da kwakwan nan da kika abun nan yi blending, wanda kika haɗa da dabino, ki haɗe da zumar da nonon raƙumin guri ɗaya, ki riƙa shan kaɗan kaɗan kamar tsawon kwana 7. Irin za ki iya shan wannan haɗin musamman da yamma haka. Insha Allahu in dai maganar ni'ima ne, to kin kai ƙarshen matsalar rashin ni'ima bi'iznillahi. Kamar yadda kuka sani, muna saida magungunan gargajiya suka shafi matsalolin mata da matsalolin maza daban-daban. Domin sayan magungunan mu ko neman shawarwari, za ku iya ku neme mu a waɗannan lambobi kamar haka: 07062896889 ko 07063343601 ko 08069808618. To mun gode sosai, mu sha ruwa lafiya.
Shi za ta yi ƙyalli da sheƙi. Wannan shine sirrin matsi mai matsa mace gam gam gam, bazawara ta koma budurwa da ko yatsa ba zai shiga ba. Ga sirrin gashi can ɗibarsa ake mai gyara gashi. To ga sirrin wane Alhaji kenan, irin ingantacciyar mallaka ta musamman da mace za ta sha a tsaye, mace za ta bulbule shi gaba ɗaya ta shanye. Wato irin sirrin da za ka kama tashi ka je aiki yana a'a ba zan fita ba, ai idan na fita ganin nake kamun ma in dawo an ɗauke wanke. Saboda haɗi ne na mallaka domin saita ma namiji kanshi. Wannan shine mijinki a tafin hannunki, na mallaka ne, miji mai ruwa mai neman mata, original set, sai an gwada akan san na ƙwarai.